الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وخمد الشيعة وطمس آثارها. نحمده ونستعينه على إدامة تمسها. صلواته وسلامه على رسوله الكريم، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da bayanan darajojin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanan miyagun aƙidu na 'yan Shi'a, wanda malamin da ya shahada shekara 15 da wata 6 da kwana 3 a wannan masallaci, shine Shekil Malam Umar Hanza ɗan mai shiya ya assasa a wannan wuri, da fatan Allah Ta'ala ya karɓi shahadarsa. Kasancewar yau mun riga mun shigo cikin watan Safar. Watan Safar wata ne wanda an kai fiyayyen, wanda an kai mujaddidin addini Shehu Usman bin Fodi tagammadahu Allahu bi rahmatihi a cikinsa. Mai saurare zai ga ai muƙaddamar da muka yi ba ita ce ya kamata ba ga abin da ya shahi mujaddidi Dan Fodiyo. Dama tun lokacin da ni fara wannan tunatarwa a nan, tun bayan shahadar Malam Umar Hamza ɗan mai shiya, wannan ita ce muƙaddamar da muka yi ko yaushe, ko da ba wannan bayani za a yi ba. Amma a waɗansu wurare waɗanda muke tunatarwa, musamman a kafafen labarai da muke magana akan Shehu Usman bin Fodi, kamar Arima Radio ta Sokoto, ko kuma NTA Television, ko gidan rediyon Aliyu Ya Gode, ko kuma Royal da dai sauran wurare da muke tunatarwa. To mafi yawa na cika yin muƙaddama kamar haka: الحمد لله الذي من علينا بوجود مجدد الدين عثمان بن فودي وشقيقه عبد الله وابنه محمد بلو في هذه البلاد. صلوات الله وسلامه على رسوله سيد العباد، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم التنادي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana shigowar wannan wato wata na Safar, wata na biyu wato a cikin wannan shekara ta 1444, a wato ainihin 2022. Kuma kada mu manta, a kowace shekara idan irin wannan wata na Safar ya kama, to mukan dakatar da tunatarwa a ko'ina, ya zan ba abin da muke yi illa tunatar da da'awar Shehu Usman bin Fodi tagammadahu Allahu bi rahmatihi. In bancin wurare da muke karance-karance, irin wurin karatun mu na Riyadus Salihin a Madrasatu Manhaji Usman ibn Fodi Hausare, da kuma karatun mu na Tirmidhi na masallaci Isa Mai Kware, ko Muwatta Malik na masallacin Imam Malik da ke shiyar Minannata. Amma a nan wannan wurin da sauran wurare irin na Attanin na masallacin Bello, in ba yanzu da muka sa Al-Asalibul Badi'a fi Fadlis Sahaba wa Iqna'i Shi'a ba, da har ran Alhamis wannan tunatarwar muke yi da sauran wurare har wannan wata ya wuce. A ballanta irin wannan rana ta Laraba, inda ga mu nan a cikin masallacin Shehu Usman bin Fodi a nan Sokoto, domin kuma tunatar da waye Shehu Dan Fodiyo. Tunatarwa wannan shekara tana da bambanci da ta sauran shekaru da aka ɗau lokaci ana yi. Abinda a bambancin wannan tunatarwa da sauran tunatarwa, muna ƙara jawo hankalin Hausawa da Fulani.
Muna ƙara jawo hankali da tunani da fahimta ta Hausawa da Fulani waɗanda ke da cikakken fahimta ta addinin Musulunci, waɗanda ke da fahimta da alkitabu was sunna. Ba muna magana da jahilai ba, ba muna magana akan wawaye ba, ba muna magana akan 'yan ta'adda ba, ba muna magana akan waɗanda ke son haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani jahilai ba, muna magana akan waɗansu da za a ɗauki kwangilarsu domin su cuna tashin hankali da fitina ba a cikin al'umma, ko waɗansu da wato maƙiya addinin Musulunci za su yi amfani da su da sunan su shigo su nuna su musulmai na, amma a ci zarafin Shehu Usman bin Fodiyo ko da'awar Shehu Dan Fodiyo. A'a, nan duk ba su ba. Muna magana da masu ilimi waɗanda suka fahimci Alƙur'ani da sunna Muhammadu Rasulullah, suka san menene alkitabu was sunna, kuma suka san menene jihadi. Ba wanda ko Ƙur'ani bai sani ba, bai ma iya karatun Ƙur'ani ba, wanda waɗansu za su laɓe gefe su turo wani ko wata don a taɓa da'awan mujaddidi, ko a'a, ana a ga a'a, bari a rosa addini, domin rosa da'awar Shehu Dan Fodiyo to rosa addini ne. Wanda ya yi wa addinin Musulunci aiki kace ba shi yawa aiki ba, to kana son ka rosa tafiya addinin Musulunci. Kuma shi rosa addinin Musulunci kafirci ne, taimakawa ga rosa addinin Musulunci kafirci ne. Amma a sani, irin waɗannan ɗumumuwa da kan taso daga jahilai, daga wawaye da sauransu, abin sa ce ba da su muke magana ba, da masu ilimi a cikin Hausawa da Fulani da sauran ƙabiloli daban-daban. Abin sa ce ina magana da masu ilimi maza da mata, ba jahilai ba, ba takwallai ba, ba wawaye ba, ba 'yan ta'adda ba. Mi a kira da magana da nake yi da masu ilimi da sauransu shine kowace ƙabila da ɓangarorin ƙabiloli masu iliminsu to su faɗakar da al'ummar da a tare da su cewa waɗansu yanzu da aka ɗauka kwangila ko kuma suka fito da miyagun ra'ayoyuka ko kuma a'a da wani abu da sai gaba za su bayyana shi ko ya bayyana, to su tun yanzu su fito su faɗa ma al'umma su cewa waɗannan mutane yaudaran suna suke yi domin su maishe su 'yan ta'adda. Mi an maishe su 'yan ta'adda? In aka ce kakan wane ya cuci kakanka, 'yan gidan wane sun ci amanar ku, kaga sai a haɗa gida da gida faɗa. In aka ce abin da wane ya ba addini na ba, sai a rosa abin da al'umma annan suna kwaikwayo da wannan a ɓangaren addini. To muna kira ga sauran ƙabiloli daban-daban na Najeriya, malamai masu ilimi a cikinsu manya da ƙanana, su fito su wa al'ummarsu na kowane ɓangare bayani akan cewa Shehu Usman bin Fodi malami ne ma'abuci addini kuma mujaddidin addini ne. Sannan Allah ya jaddadar da addininsa da shi. Sannan ya yi aiki ne da Alƙur'ani da sunna, ya karantar da alkitabu wa sunna, ya yi karatu ga malaman sunna, kuma ya yi rubutu akan sunna, kuma an san sunna, kuma an yi aiki da alkitabu wa sunna, kuma ya kawo daula alal kitabi wa sunna, ba da ra'ayi ba, ba da son rai ba, ba da ƙabilanci ba, daidai da abin da ya taho daidai tsari na Muhammadu Rasulullah. Idan suka tarbiyyantar da al'umma, suka tunatar da su akan wannan, kuma su faɗa musu su kau da kai daga duk wani abu da ake son fitowa da shi na taɓa tafiyar daular Usmaniyya. Wannan idan aka samu malamai na ɓangarori daban-daban suka yi ta yi, alhamdulillah, malamai daban-daban Ahlus Sunna wal Jama'a suna nan suna iyakacin ƙoƙarinsu. To in aka ƙara samun haka, to wannan abin zai ƙara tasiri, kuma za a ƙara fahimtar inda an kai, kuma a ƙara bayyana musu kada ma a tsaya sauraren su. Kuma malaman islamiyoyi Da na boko da ko'ina, su ma muna tunatar da su haƙƙinsu ne su tunatar da ɗalibansu maza da mata, manya da ƙanana, a ba su tarihin daular Usmaniyya, a sanar da su tsintsan jihadin Mujaddidi jihadi ne na alkitabu wa sunna, a gwada musu littafan Ɗan Fodiyo ba ƙarya na ba, a faɗa musu rubutun Ɗan Fodiyo su karanta su gani ba ƙarya na ba, a zo su ga abubuwan Mujaddidi sosai. In aka yi wannan, duk wanda zai taso ma wani ƙaramin yaro ko babba da so ya ɓata mai ra'ayin Shehu, ko saurare ne bayi. Kuma a tarbiyyantar da yara maza da mata, manya da ƙanana a makarantun ne islamiyya da na boko cewa duk wanda zai zo muku da taɓa da'awar Ɗan Fodiyo, to addinin kuna yake son ya rusa, saboda Ɗan Fodiyo addini ya wa aiki. To a yi ƙoƙari a tarbiyyantar da yara da wannan. Wannan kira ne wanda ya kamata ya ƙara game ko ina, wato domin ƙara samun ci gaban sha'anin addinin Musulunci, ba rusa shi ba. Kuma ƙara kira ga limamman masallatai na Juma'a, masu huɗubobi da masu shirya laccoci a wurare, su ma su ƙara mai da cikakken tunatar wasu a wurin laccocinsu da wajejen firi huɗubarsu da sauransu, tunatar da al'umma cewa kada a waiwayi waɗansu mutane da za su soki addinin Musulunci ta ƙarƙashin ƙasa ta suka tafiyar Mujaddidi Ɗan Fodiyo. A aƙidar Shi'a da an ka daɗe ana magana a kanta, Shi'a da suka fita sun ce suna son Annabi, suna son matan Annabi da iyalan gida ne, amma ƙarƙashin ƙasa addinin aka son a rusa. Ba ka iya ganewa sai tafiya ta tayi, ana daga sunan son iyalan gidan Annabi sai a ce ma sahabban abokan Annabi Abubakar da Umar ga illas, can matan Annabi ga illas, can hadisan nan da aka rawaito na Annabi ga illas, can sai a ce ma annabin ma ai ko da ya tafi bai ida manzanci ba dan bai ban masa Sayyidina Ali kaza ba, ai shi ma annabin kaza ko da kaka tafiya, ai cikin Qur'anin ma akwai abin da an ka ɗebe, akwai abin da an sa shi. Kaga ko da za a kito ma mutum da wannan, ya riga ya yi zurhi da cewa an cuci iyalan Annabi, iyalan gidan Annabi ya kaso, sai ya zama to yana da wuya ya dawo. Saboda mi? Tafiyar ta tahi, tafiyar ta riga ta tahi. Ya Abdul Jabbarin Kano yayi da so iyalan Annabi, yattaki yattaki yattaki, ya tara mutane da wawaye da takwallai da jahilai, yattaki yattaki, yana sukan littafan mallamansu. Ko da an ka tsunduma ya kai ina? Ya kai ga cewa Shi'a ta yi sunna 75%. Kaɗan ya ce mi, sai ga yana rosa Buhari, Muslim, kutubu littafan Ahlus Sunna, an rosa su gaba ɗaya. Sahabban Annabi su Anas, Abu waye waye, an rosa su da sunan mi? Ɗauko iyalan gidan Annabi aka kariya. An bayyana ko? To wannan ya hadisi ya inganta, ba a halibin mumini cikin rami su biyu. Duk irin wannan abu mun ganai a ɓangaren Shi'a, a ɓangaren Ƙadiriya ta mi, Ƙadiriya ta ƙarƙashin Aljabbar an ka canza duk dai mi aka son a rosa addini. Duk waɗannan ƙungiyoyi ne da an ka aiki da su. In ka dawo ɓangaren Tijjaniya, ɗariƙoƙin nan na bayan Allah, Tijjaniya da an ka shigo ciki, sai mutum ya ce ma wuridi ya kai Tijjaniya. Yau da gobe, yau da gobe, sai 'yan haƙiƙa sun ka shigo ciki. Yau da gobe, yau da gobe, sai ga ana mutum yau da gobe, yau da gobe ana ba shi tarbiyya, har ya zan bai sallah, bai kaza, bai kaza, sai ya ga shi wai yana da ilmul baɗini, Annabi ilmul zahiri gare. Na taɓa wani abu ko su da mun kai irin wannan matsala da su, har mutum ya ce bai sallah, har Mahadi na gani da ido na ya ce shi an Mahadi, shi an kaza, shi an kaza. Duk irin waɗannan matsaloli kaga cikin mi Tijjaniya mun kai ɓangare uku kenan. Mun gani cikin Shi'a da sunan su iyalan gidan Annabi, da sunan su 'yan Jafariya ne. Mun gani cikin 'yan Ƙadiriya, Abdul Jabbar, da sunan Ƙadiriya an tauro su addini. Mun gani cikin Tijjaniya da sunan ɗariƙar bayan Allah, an taho da haƙiƙa, an tauro su addini, har ana dawowa ana dibin wasu waliyai, ana ɗauka su matsayin Allah. To ashe kaga ba ma a ce ba a halibin mumini cikin rami su biyu, so nawa kenan an ka taho ana halibin mutane? Ana nan ɗungurungun bana yanzu Sai ga wasu sun hito, Shehu Usmanu waɗan kaza na yayi, ta'addanci na yayi, waɗanga masu kisan mutane da kaza da kaza, Shehu ya koya musu, ba kaza na yayi ba. Ya zo ya roshe jami'a, ya roshe yan ta jami'a ta addini, ya kakkashe su wuri kaza da ya kokkone abu. Don haka Fulani da Hausawa aka son a haɗa faɗa. Shehu bai yi lace na dama babu shiri tsakanin a yi ta kawo menene maguzanci mene, a yi ta zuwa da abuwa. Don mi? Saboda shi ma zuwa gaba, ko wallahi Iblis ko shaidan ya hito sai ya samu magoya baya. Iblis ko shaidan ya hito sai ya samu magoya baya. Ko Dajjal ya hito sai ya samu magoya baya. Shi da tun zamanin Rasulullah ya ka ba mu labarin Dajjal da abubuwan Dajjal da attaje da komi, amma in ya to magoya baya zai samu masu biyatai. An gane ko? Amma dai wanda Allah ya shirya suwa ya shirya, wanda Allah ya bata ya bata. An gane ko? To ashe kaga ya kamata kowane mutum da mugunyar kaddarar da an gare shi, wani kuma kullum kaddarar da an ka taho mai da ita abu ce mai kyau. Amma in matsala ta taho da bata, a yi ƙoƙari a tunatar da al'umma. Duk wanda zai zo a wannan ƙasa tamu, a Afirka ma ballanta Najeriya, ya taba mujaddidi, ko ƙarya ta ta san ƙarya ta, ko wanda ya iza shi ya san ƙarya ta, ko shi da magana ya san ƙarya ta. Ya ana magana akan taba da'awan mujaddidi Dan Fodiyo. Shi Usman bin Fodiyo ta gamar wallahu bi rahmati, a tarihi gaba ɗai, wato ainihin na duniya, ɗaiɗaikun masu jihadin da jihadin su ya daidai da na mujaddidi, an ɗauko an yi ta aunawa, an ga ba kowane mutum Allah yawa wa da yawa Shehu Dan Fodiyo ba. Billahi azimi, idan ka ɗebe da'awa ta shugaban halitta Muhammadu Rasulullah, idan ka ɗebe da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta sahabban shi, sai ka tsaya tunanin da'awar wane ne ta kai kamar da'awar Shehu Dan Fodiyo. Za ka ce ma wani mujaddidin ne kawai biddini, biddawa wal jihad, da'awa kawai da jihadi. Za ka ce ma wani mujaddidi ne, amma ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ilimi ya iske ilimi ya rosa ba ilimi, amma ya yi rubuce-rubuce da komi, ya jaddada alkitabu sunna, ya dawo ya bayani, ya rubutu akan abin da za su fahimci Alkur'ani, ya rubutu akan sunna, kuma ya samu magoya ba, rubutu ne ya watsa a duniya. Alhamdulillah, akwai su da yawa. Za ka ce wani jihadin ya yi, bai yi rubutu ba, amma Shehu Usman bin Fodiyo, dan ni Ibn Fodiyo nike cewa bil Imala, haka Shehu Abdullahi ya kwaɗi sunansu, Fodiyo da Imala. Shehu Usman bin Fodiyo sai Allah ya haɗe mai biyu, ga jihadi ga rubutu. Alhamdulillah, kayi shigo ta ce a nuna ma al'umma ba daidai yake ba, a gurɓata ƙwaƙwalin al'umma. Allahu akbar! Allah mai iko sai wa Ɗan Fodiyo wata katanga tsari daga taɓa da awatai mina na yau da jihadi ɗaya yayi, an ka ce yayi jihadin can, yayi ce ya ce, in an ka to ana son a sanya yayin shi. Shugabanni da yawa sun yi jihadi, amma tsintsan abin da sun kai jihadi kai ne da rubutunsu da abin da ya gudana babu shi. In ana so a yi musu claiming, a yi jarhin su, a soke su, sai a to a taɓa su. Amma Allah da ya taimake Ɗan Fodiyo, tun kafin da'awar shi da jihadin shi, Allah ya haskaka musu bayan Allah suna bayani irin waɗanda da Allah ke wa haske na tafiyar mujaddidi. Kuma da ya to a zamanin shi, mallaman da ya iske, waɗanda ya iske, alhamdulillah, waɗanda ya iske kayan jihadi ne, sai sun kai bayani a littafansu na sun yarda da mujaddidi Dan Fodiyo, kuma sun yarda da mallami na. Kaga ba shi ya ba da cewa shi malami ba ne. Mallaman da ya fara iskewa, waɗanda a zamanin babu mallamai kamar su, zan zo da tarihi, sun ka yadda da gashi shi ne. Alhamdulillah. Kuma mu Shehu Usmanu da ya tashi sai ya yi karatu, Shehu Usmanu bai tashi wai bai yi karatu ba, a karatu ya yi. Ina ya yi karatu? Ga malamai waɗanne iri? Ba Fulani 'yan uwa ne kaɗai ba, ya yi karatu ga ƙabilolin malamai daban-daban, Hausawa, mutanen Zamfarawa, mutanen waɗanda za a ce wannan ƙabila kaza ce kaza, za mu zo da bayanansu, waɗanda ba ƙabila sa ɗaya ba balle a ce Fulani. Ya yi karatu gare su kuma sun ka yadda da lalle ya zama malami. Sannan kuma an ka san mallamai ne, an ka san waɗanda ya zama tare da shi. Kuma da Allah tashi taimako ne, duk abin da ya tun tashi ne ya yi shi rubuce, kuma 'yan makaranta ne na yi nasu rubuce. Sannan kuma ya zuba da shi da almajirai ne sun ka rubuta abin da a tsintsan zahiri.